Hadara na babban jagora a cikin wannan gari mai albarka, As-Sayyidul Jalil Sheikh Ibrahim Khalil, ɗaya daga cikin baqiyatus salihin wanda suka rage mana daga cikin shehunan da suke kwankwadar da faidar Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da dukkanin manya-manyan malamai wanda suke wannan waje, da wanda suka shayar, da wanda suke da su shayar. Ina mai ba da haƙuri tare da kowa da kowa, ina game mu da sunan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar kullum, yau ma za mu ci gaba da jawabi ga janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu shiga cikin littafin nan na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya tattara ta ba don sai komai ba sai domin taya masoya farin ciki da abun ƙaunarsu Annabi Muhammadu. Muna cikin baitoti, kusan ce baiti na 9 a littafin Tahani'a, Tahani'atul Rabi'i bi midhati Shafi'i bil mantiqil badi'i abki biha mu'ammali. Kamar yadda yan uwa suka sani, mun faɗi dalilin ci gaba da fassara wannan littafi. A dalili da muka kawo, dalili na farko shine yan uwa da yawa suna karanta wannan littafi, amma sun ɗauke ta a matsayin kawai waƙe ne da ake yi domin a ji daɗi, amma ba su san cewa duk wani abin da za a yi na farin ciki da samun manzon Allah to ƙarami ne idan an ɗauko da abin da ke cikin tahani'a ba. Wanda malamin da ya rubuta wannan tahani'a shine Sheikh Baddu Ibn Sidin Al'alawi, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan shehunai na ƙasashenmu Murtaniya, ɗaya daga cikin sulala jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kansa Maulan Shehu Ibrahim ya yi itirafi da abubuwan da ya faɗa a hadarin manzan Allah, ya yi sainin, ya zamto idan har 12 ga watan Rabiul Awwal ta fara, tun daga farkon 1 ga watan Rabiul Awwal har 12 zai na karanta shi cikin yaban manzan Allah, yana farin ciki, yana jin daɗi, yana kuka cikin nishaɗi. To ƴan uwa da yawa sun buƙaci muna karantawa har zuwa mu karance shi mu sauke ma'anar abin da ke cikinsa. Yau za mu tashi a cikin wato faɗin da yake yi, ahlan bi shaharin nasiri, wanda za mu rera daga irin rerawan Shehu radiyallahu anhu, saɓanin rerawar mu wanda mu muke a ƙasar Najeriya, amma muna buƙatan a ɗan amsa kaɗan kafin sai mu fassara abin da muka fahimta. Allah ya ba mu nasara. Ahlan bi sharin nasiri lil haqqi sharil amiri bil urfi sharil zahiri bi kulli wasfin akmali rabi'i bi midhati shafi'i bil mantiqil badi'i abdi biha muhammad. Ahlan bi sharil hadi liman hajir rashadi وقائد وهادي إلى الطريق الأمثلي تنيات الربيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤمل. وقد كفاها كلها أباها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل.
ربي مملأتي شفي في مندك البديع حبيبي يا مؤملي.
فيا لها من خطة جوابه في الخطة من ربه سلتوطا واشبع لدينا تبلي.
ثانية ربي مملأتي شفي لمن دك البديع حبيبي يا مؤملي.
ألم بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل.
ثانية ربي مملأتي شفي لمن لك البديع حبيبي يا مؤملي.
وشار خير الخلق شار جميل الخلق.
شارع عظيم الخلق في المحكم المنزل.
شريعة ربي مملأتي شفي لمن دقي البادي حبيبي يا محمد.
نار الذي أسره إلهه خيره واختاره منه به خيره عند انقطاع الأجل.
شريعة ربي مملأتي شفي لمن دقي البادي حبيبي يا محمد.
سيدنا رسول الله عليه السلام الله. Wayannan baitoci da muke ji yan uwa, abin da ke kullace a cikinsa tari ne na silken hadisai na manzan Allah da kuma fada'il na ayoyi na Alkur'ani, wanda ya tattaro darajatu da manazilu da mankabatu na Sayyidina Rasulullahi, wanda shi yasa zaka je ce biman dikil badi'i. Wannan farin ciki ne da muke yi da watan samun haihuwar Annabi Muhammadu, amma da zance gwanin zance. Dukkanin wani badi'in zance babu ya Alkur'ani, amma sai kuka ji ce tahni'atur rabi'i bi midhati shafi'i bil mantiqil badi'i, sai ya ce muna yi ne da mantiki, zance wanda yake gwanin zance. Ashe ba wani ba ne, shine ɗauko zubdatu ma'anil Qur'an, abubuwan da Alqur'ani ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi, da shi ne ake yaban Annabi Muhammadu. Abin da yasa muke rerawa da fari domin saƙon yana isa tare da rerawar wannan kasidu, amma abin da muke buƙata ba burin mu rerawar ba ne, ba burin mu rera waken ba ne, babban burin mu shine jin ma'anar abin da ke cikin waken. Shi yasa ahlan bishahrin nasiri, wato muna farin ciki da watan Annabi Muhammadu. Wane ne Annabi Muhammadu? Daga cikin sunansa shine mai taimako, wanda shine yake taimako tsaban taimakonsa har sai da ta kai ga cewa yana taimakon addinin Allah, ko ka ce yana taimakon Allah, wanda wannan suna na daga cikin sunan da yake gagaran wanda ba su san manzon Allah a zahiri ba ma balle a baɗini. Idan sun ji an ce manzon Allah shine nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon Allah da gaskiya, ko mai taimakon gaskiya da Allah, ko mai taimakon gaskiya da gaskiya, duka wannan suna Annabi Muhammadin. Abin da ake nufi mai taimako shine Allah da kansa fa yana gaya mana, in tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Sannan Allah yana gaya mana fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Nan Allah yana cewa wasu ma za su taimaki manzon Allah idan kun ki kuka yi fito na fito da manzon Allah. Allah ya ce to ku gaya masa lalle Allah zai taimake shi, sannan mala'iku za su taimake shi, Jibrilu za su taimake shi, sannan sai na Abubakar da Umar za su taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To wannan annabi bai wannan suna ahlan bisharin nasiri, farin ciki wa dukkanin musulmi da watan wannan annabi mai daddaɗan suna annasiru sallallahu alaihi wa sallama. Lil haqqi shahril amiri, wanda yana taimako ɗin nan lil haqqi, nasirin ne lil haqqi, na taimako ne da gaskiya, wanda shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Imam Ali kanin Annabi Muhammadu, sannan mijin sai tuna Fadima alaiha salam, yana faɗi a cikin salatin da yake manzon Allah, salatul fatihi, wanda ruwayan Salamatul Kindi yana tabbatarwa in yana yi wa manzon Allah yana ce al-fatihi lima ugulika, a ciki kuma kana jin yana cewa mu'linil haqqi bil haqqi ko kuma nasirul haqqi bil haqqi. Ma'ana annabi na taimakon Allah ko na taimakon addinin Allah, wato shi Allah ba a taimakonsa, domin shi Allah wandara ne gagara. Sannan Ubangiji shine alganiyu, kowa shine matalauci, Allah shine mawadaci. Amma kuma bayin Allah su mazhari ne na samun Ubangiji. Kamar yadda kullum muna faɗi, ran kiyama Ubangiji da kansa zai taga bawa ya ce masa, bawa, bawa na wane, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba, saka ina fushi da kai. Bawa sai ce, ya Ubangiji, yaya zan yi in gaishe ka kuma kai kai rashin lafiya ban kai ne ubangijin halitta? Allah sai ce, bawa na wane ya yi rashin lafiya, da ka zo ka gaishe shi da ne ka gaisar da ka same ni a wajensa. Ashe Annabi sallama abin da ake nufi da taimakon Allah ko taimakon gaskiya, Wannan shine taimakon bayin Allah, shine yake nufin wannan kalmar. Amma tunda Allah da kansa ya amfani da shi, manzon Allah kuma ya kawo a hadisi karara, yace Allah zai faɗa haka: bawana na ji kishi baka shayar da ni ba. Ka ce ya Ubangiji, ya zan yi in shayar da kai bayan kai ne ubangijin talikai? Sai ya ce ai bawana wane ya ji kishi a lokaci kaza, yanayin ruwa baka shayar da shi ba, da ka shayar da shi da ni ka shayar. Bawa na nemi ka ciyar da ni baka bani abinci ba. Ubangiji kai ne Allah, waye ne zai iya baka abinci? Kai me zaka yi da abinci? Ya ce ai bawa na wane ya ji yunwa baka ciyar da shi ba, da ka ciyar da shi da ka ciyar da ni. Wannan duka yana daga cikin babi ne na Ubangiji yake yin magana da kansa, babu wanda zai gane sai arifi wanda ya yi tarbiyya ya yi wasuli zuwa ga hadaran Ubangiji. Zai gane ba ana magana ba ne na jahilai ko na daƙiƙai, magana ne ake na wa'inda sun isa sun san Ubangiji, da sun ji sun san me Allah yake nufi. To shine ke cewa lil haqqi shahril amiri, lalle wannan wata ne mai umarni da taimako da gaskiya, wanda bil urfi al amir bil urfi, wanda yake umarni da aikin alkhairi. Duk duniya babu wanda zai alkhairi ba tare da umarnin Annabi Muhammad ba, ko da bai ce annabi ne umarce shi ba, ka gani ne kafin kai. Sannan shaharin zahiri bi kulli wasfin akmali, shaharin wata ne na wanda ya bayyana da dukkanin sifa na cika. Duk halittan Allah, komin kyau na ɗan adam, da kyan mala'ika, da kyan aljani, da kyan ruhani, idan ka tara kyan wa mutum ɗaya, to wannan kyan gabaki ɗaya in ka tara sai an ce ta gwaje kaza kyan bata cika ba. Amma banda Annabi Muhammadu, shi kadai idan ya bayyana kyansa kadai. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa yana daga cikin imani da Annabi Muhammadu, mutum yayi imani da cewa duk halittan Allah annabi ya fi kowa kyau. Daga cikin imani da Annabi Muhammadu sai ka yi imani cewa manzon Allah ya fi kowa kyau. Kai ɗaya daga cikin malamai ma yakan ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a haƙiƙanin kyansa, da dukkaninmu in mun ga annabi mutuwa zami. Da ya bayyana ma haƙiƙanin kyansa, yayi zami da kissan Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf ɗin nan mun sani cewa bayi daga cikin ulul azmi minar rusul, amma na daga cikin manzanni mursalai guda 25. Amma Allah ya masa kyau wanda lokacin da Zaliha ta fitin da kyan Annabi Yusuf ya kai ga cewa har ta ba ta ganin komai sai shi kawai. Asbaha fu'aduha farigan an kulli shay'in illa an Yusuf. Komai kawai ita Yusuf kawai. Har ya kai ga ta ce wallahi idan har baka yadda ka biya mun buƙata akan ka ba, zaka shiga prison. Yace Ubangiji as-sijnu ahabbu ilayya, idan dai wai akan na biya mata buƙata ne na sha'awarta, Ubangiji na zaɓi in je in shiga prison din. Matan gari labari ya dame su, suka ce kai matan alwazir mai daraja amma tana neman bawarta ya biya mata buƙata so ɗaya kawai a rayuwa, in baka ba za ta iya mutuwa a kai. Amma wannan abin mamaki ne, ƙazantar labari, suna ta labari a gari, ya yaɗu labari har labari ya bi gari, amma ba ta iya dawowa akan abin da take ba. Ta yadda zargin mai zargi ba zai juyantar da ita ba. Don nan shine mukami na soyayya wanda zuciya zai karkaɗe, baka ganin komai, wala yalumuna lawmata la'imin. In mai zargi zai zarge ka, sai ka faɗa abin da al-Imam al-Busi yake cewa ya la'imi fil hawal usri ma'ziratan minni ilayka walau an sabta lam talid. Wannan halin da sayyidatuna Zaliha take faɗi, har sai da ya kai ga cewa Zaliha ta faɗi wannan, sai ta ga zargin yayi wa, sai ta ce to wayannan matan ba su san halin da muke ciki ba ne, da ka san halin da mai soyayya yake ciki da ba za ka zarge shi ba. To amma sai ta ce bari ta ɗanɗana musu wani abu, law kashifa annal hijabu la ra'aynahu kenan. Sai ta ce to shikenan, a tara dukkanin matan gari. Duk matan gari suka taru, kowa ta zo da dukkanin girman mace da kowa wace ce da suka taru. Zila ta ce to bari ta muku labari, bari ta nuna muku ilimi. Sai ta ce da Allah ya Yusuf ukhruj ilaihim, Yusuf ka dan zo ka wuce. Aka ba su kuɓewa suna yankawa, ko kayan yanka dai suna yankawa. Annabi Yusuf ya zo yana wucewa tangas tangas. To Annabi Yusuf ɗin nan matashi ne kyakkyawa mai zubin kyau. Mai Allah ya ba mu labari, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashar in hadha illa malakun karim. Da saka Annabi Yusuf, matan suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akbarnahu, suka ji girman sa, wa qatta'na aydiyahunna, Bakinsu ya buɗe suka dinga yanka hannu ba su jin zafi tsaban kallon kyau irin na Annabi Yusuf. Wa qulna hasha lillah, suka ce kai sarki ya tabbata ga Ubangiji, ma haza bashar, wannan waye yake wucewa kaman ba mutum ba, wani irin kyau ne irin wannan, kai in haza illa malakun karim, kai wannan a mala'ikun ma babba ne. Kamar yadda Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, e inda ubangijin kuma ni ne babba, na yadda to amma akwai ubangijin to amma ni ne babba. To wannan kalaman me yasa suka yi haka? Jazba ce. Wannan kyau na Annabi Yusuf din da dukkanin tarinsa, manzo Allah sallama an ce akwai lokacin da sai tuna Aisha alaiha salam ta kalli manzo Allah, ta sake kallon annabi, ta kalli annabi, hadisin Ibn Asakir, tana mamakin kyan manzon Allah farkon tarewanta da annabi, domin sun yi aure da annabi kusan shekara 3 kafin ta tare da manzon Allah. Sun yi tun a Makka amma ba tare ba sai a Madina. Bayan ma yana jin sai tuna Saudatu bintu Zum'a ne ta tare tukunnai ta tare. Amma abin da ya ba wa sai tuna Aisha mamaki, sai tuna Aisha alaiha salam ranan manzon Allah ya shigo gida tayar da allura, alluran nan a cikin daren duhu, ma'ana yammaci lokacin almuru, lokacin da komai ya fi durduru, shi ba duhu ba shi ba haske ba. Sai ta shiga damuwa kada manzon Allah ya zo ya taka allura. Su ka san su tunaninsu annabi kawai, amma da ta tunanin ina so na dinyo kaza da allura ne ban gani ba, amma damuwanta kada alluran ya cutar da annabi. Sai da tuna Aisha tana cikin wannan halin kawai sai ga manzon Allah ya shigo. Annabi yana shigowa sai hasken goshin manzon Allah ya haska ɗakin, sai gashi Aisha tana kallon allura tsaban hasken goshin Annabi Muhammad. Sai tuna Aisha ta tsuguna ta ɗauki allura, sai ta kalli manzon Allah ta ce wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kana qad khuliqta kama tasha'u. Ta ce kai Annabi Muhammadu, wallahi wallahi wani mai kyau kamar ka ido na ba ta taba gani ba. Waye mai faɗin wannan? Sai tuna Aisha ne. Ita ne fa wanda tsaban kyau annabi ya ce mata Humaira, jarmace, tsaban kyau. Amma ta ce ni ban ga mai kyan Annabi Muhammadu ba. Wannan fa mai kyan ne fa, mai kyau ne fa, wanda ta kure wajen sanin kyau, balarabiya yar asali a larabawa irin sai tuna Aisha. Amma tana ce wallahi ido na bata taba ganin mai kyau kamar ka ba ya Rasulullah. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ne tas, annabi baka da aibi, ka annaka gado khuliqta kama ta sha'u. Sai ta wani irin ibarar da dukkanin ƙoƙarin ka an kure bayani akan annabi, akan kyan annabi wannan maganan ya kure. Cewa ta yi annabi yanda ka san Allah ya halicce ka ne kaman yanda kake so. Ma'ana da Allah zai halicci annabi sai da ya zaunar da annabi a gefe. Manzo Allah ya ce a ɗan ja hancin nan, in hancin ya ce gyara bakin nan, in bakin ya ce si haskaka idan nan, yaya bakin yayi bakin baki, giran ta yi giran ta ja ka ta lankwashe kaman nun ara. Mene ta ce kai ka annaka qad khuliqta kama ta sha'u. Wanda ibaran ta faɗa abin da harshe zai faɗa ne, amma ka annaka qad khalaqaka rabbuka ne kama sha'a. Kawai yanda Allah ya so ya halice ka, me ya faɗa? Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Ba kama ta sha'u ba ne kawai, a'a, kama sha'a ne shi din. Domin mashi'ar ta fi ƙarfin ɗan adam, ta fi ƙarfin halitta, sai dai mahaliccin halitta. Halittan manzo Allah kaɗai ya ishi mu'jiza. Shine malamai suke cewa law lam takun fika ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari. Law lam yakun fihi ko law lam takun fihi ayatun mubayyinatun. Da manzon Allah da Allah ya turo shi ya ce hujjan annabtan annabi kyansa ne. Duk wanda ya kalla ya ce eh gaskiya ne, gaskiya kyanka ya isa ya zama annabta. Sai da kyan annabi ya kure komai. To amma abin da zai baku mamaki, an ce sai sun Aisha wata ran ta ce ya Rasulullahi, ana ce annabi Yusuf kyakkyawa kyakkyawa har an ce an yanka hannu dan shi. Annabi to wai yaya kyan Yusuf yake? Manzo Allah ya ce sai tuna Aisha kina so ki gani ne? Ta ce eh. Annabi da ya buɗe tafin hannunsa sai ya mata haka. Kawai sai ta ga fuskar annabi Yusuf gada gada a cikin hannun annabi Muhammad. Ta ce ya Rasulullah wannan shine Yusuf. Annabi ya ce na'am. Sai tuna Aisha ta ga irin annabi Muhammad ta ga Yusuf, ya ta ga bata ga kyan ba. Domin mai tabarma ya zo? Ai mai fili ya zo, mai tabarma ya nade ko? Ana maganin annabi kaga wani?
Ana maganin annabi a id nazarin fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha, fa jawharul husni fihi ghairu munqasim, fa Ahmadu fardun jawharul lan yuqassam. Ai in an ce ga manzon Allah, duk halitta in an taru kowa zaka gani kwaikwayon annabi yake, kamar rana ne ta bayyana ga taurari, haka annabi yake. Kai abin ma kama kai yafi haka, kamar rana ta bayyana, to haka dai kawai. Bara a ce babu ba, a shiga halaran baka'in abin da ya tabbata. Amma abin da zai tabbatar maka gashi dai manzo Allah sallama ne. A wani baitul malamai suka ce, sai tuna shi ta ce wallahi da a ce mutanen Zaliha sun ganka ya Rasulullahi, to ba hannu da su yanka ba, daga wukan da su ta yanka wuyan suna mutuwa ba sani ba ya Rasulullahi. Idan dai sun ga Yusuf sun yanka hannu, mu kuma in an ganka ai mutuwa za a yi. Shi yasa ake cewa akwai wasu matan da sun kalli manzo Allah tsaban kyan annabi da suka faɗi suka suma, tsaban kyau kawai. Kuma ka san wani abu ba wai ranan ado ba ne, ranan yaƙi ne. Shi annabi daga cikin girmansa yalqal katiba tabassaman. Al'adan duk mai kyau yana yin kyau ne idan har an je wani wajen kurewa ko burgewa. Shi kuma annabi lokacin da ake cikin fitina lokacin ya fi kyau, sallallahu alaihi wasallam. In ya tsaya ka ce kai ka fi kyau a tsaye, in ya zauna ka ce ya fi kyau a zaune, in ya kwanta kai da ma kar ka tashi. Haka kawai yake, shi kyakkyawa ne. Gundarin kyau shine annabi Muhammad. Shi yasa a wannan yake cewa ai wannan azahir ne bi kulli wasfin akmali, ya bayyana ne dukkanin abin da ya rage na kyau sai Allah ya tara ya cika wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ahlan bi shahril hadi liman hajar rashadi wa qa'idin wa hadi ila tariqil amsali. Yace lale ga wannan wata, watan maulidi, watan annabi Muhammadu. Idan baka san wani wata ba ne, shahrul hadi, watan mai shiryarwa ne, liman hajar rashadi, ga hanyar nan na shirya shine annabi Muhammadu. Wa ka'idin, jagora ne annabi Muhammadu. Anan sai kuma sake ce wa hadi, wannan hadi din bilha, wancan kuma bilha, sun bambanta, amma jinasi ne naƙisi. Ahlan bisharil hadi liman hajar rashadi wa ka'idin wa hadi. Anan wa hadi ma'ana wato mai korawa ila tariqil amsali, zuwa ga hanya mafi misali. Dukkanin halittan Allah mun tashi mun nufi wutan jahannama gadan gadan, ba mu gani ba ma ji, muna jiran sai mun fada. Manzo Allah ya ce na taho kamar ku ne fada wuta, na zo da abu ne ina bankaɗe ku, in banko ku dan kar ku fada wutan jahannama. Shi sa Allah yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Allah ya ce ai misalin ma ba yafi haka, kun je bakin gaban wutan har ta karye da ku za ku fada, annabi ya ɗauko ku ya ciro ku ya dawo da ku. Duk wanda ya shiga aljanna annabi ne ya kai shi. Wannan Allah ne ya faɗa. Akwai taimakon da ya wuce wannan? Shi yasa aka ce mishi annasiri, annabi Muhammadu. Ahlan bishari sayyidi li ahmarin wa aswadi. Farin ciki da wannan wata na maulidin annabi Muhammadu. Wata ne li ahmarin, na jajayen mutane, Larabawa da Turawa, wannan watan naku ne. Wa aswadi, wata ne na baibayin mutane baƙaƙe da kowane irin kabila. In ji ƙala rawi ya ce mutum biyu ne ko? Ya ce in ma fari in ma baki. Ya ce idan ka ji ana ce wane baki-baki ne ko fari-fari, idan ka ji an ce baki-baki ana an raina ka ne. In an ce fari-fari kuma ana tsoron ka. Ya ce in ka ji an ce wankan tarwaɗa ma tsoron ka ke ji. Kawai baki-baki fari-fari. Na ce amma an yi malam ba yana hasada ma wasu na kusa da shi ba ne. Kasan shi ma yana layin mu ne baƙaƙe. Ya ce saka to kawai in ma a ce fari in ma a ce baki. Amma su a wajen Larabawa idan sun ce al'ahmar to ana nufin Turawa, Indiyawa, ko Indiyawa ma balle su shiga ciki ba, Larabawa da Turawa. Amma idan an ce da irin su China, su dai wa'innan baƙaƙen fararen wanda su a cikin kabilan su farare sun fi yawa. Idan an ce aswad, hatta mu irin mu Fulani Fulani, Yarba Yarbawa, irin mu Yarba Yarbawa, irin mu Inyamurai Inyamurai, irin mu bare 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 ko Babura Baburawa, kabilun da kowane irin kabila, Hausawa Hausawa. Aka kalla kai ka cikin aswad ne amma gashi kai fari ne. To ku fahimta fa, To duk wani abu in kai ja ne, to manzo Allah naka ne. In kai baki ne, annabi naka ne. In kai akwai ne, annabi naka ne. In babu ne ma, annabi naka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Li ahmarin wa aswadi. Waye wannan? Yace man haza sabaka su'udadi, wanda da Allah ya tara shugabanci sai aka tara alƙaliman shugabancin annabin, sai aka tara mai na annabi ne. Man haza sabaka su'udadi yawma atzarir rusuli, ranan da i'tizarir rusuli, ranan da kowane annabi zai buye yana ce a ina da uzuri, ina da uzuri. To annabi ranan ne zai zo ya nuna muku dukkan shugabanci nasa ne, ba na kowa ba ne. Ashe kowa in ana maganar shugabanci aro aka bashi. Ranan da shugaban na zaune wallahi ba zai amsa ba. Ranan da za ku zo ku je bayan Annabi Adamu, Annabi Adamu ai kai ne babanmu ko? Ce eh haka ne. To dan shige mana gaba ya ce wane ni? Ni nafsi nafsi. Da zo a ce kai Annabi Musa ai kai ne kake magana da Allah, ba Allah ya ce kai ne wa kallama Allah Musa takalima ba? Ranan da ku gane maganar da ake da Annabi Musa samfoti ne in dai aka gwada ta da maganar manzo Allah. Shi yayi magana da Allah tsakaninsa da Allah sama da hijabi kusan 70. Amma a wani maganar na malamai arafai suna ce idan bawa in dan al'umman manzo Allah ya zo zai sha ruwa, Allah yakan yaye hijabi, hijabi ɗaya ne tak tsakaninka da Allah. Idan zaka yi azumi zaka sha ruwa. Amma Annabi Musa an yi magana shi tsakaninsa Allah hijabi 70. Shi yasa mutanen Annabi Musa da suka zo suka ji maganan suka ce arina Allah jaharatan. Musa mu ma fa kai lan numina laka hatta mu ma ba da mu yi imani ba fa. Kawai mu ma ƙauna mana Allah nan kuru-kuru mu gan shi. An ce yana magana da kai, to ma muna so mu gan shi. Allah ya ce to a narkar da su. Allah ya taimake mu. Ya ce wa kad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda ishtidadil wajali. Ya ce wa kad kafaha kullaha, waye wannan shugaban da ake magana? Shine annabi, wanda ranan da duk manzanni za su ba da uzuri, Annabi Ibrahim ya ce ban isa ba, na yi ƙarya guda uku, ma'ana na faɗa abin da ba haka ba cikin hikima. Annabi Nuhu ya ce ban isa ba, na yi addu'a an halaka ku, yau kuma zo ce ni ne nake neman ceton ku, ya zama wasa da hankali. Annabi Isa ya ce ni kan ma ba zan ce komai ba, ku je wajen me shi, ba dama na magana, na san ga wanda yake akwai. Wanda shi ma Qur'ani ya mana bayanin nasa, shine zai ce ai an bauta mini, wasu sun ce mini Allah, Allah har zargi, ai har Allah zai tambaye ni ba dan zargi na ba, ba dan bai sani ba, sai domin ya tabbatar da abin da wato ake buƙata a tabbatar. Kai ne kace anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kace kai Allah ne, kai kace mamanka Allah ne. Ya ce a Ubangiji, in dai na faɗa ai ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka antal allamul ghuyub. Wannan anta allamul ghuyub haka zai faru. Wannan za a yi haka da annabi Isa, kowane annabi da uzurin da zai bayar, amma ranan annabi zai ce wa karkafa kullah, annabi ya ishi ranan, duk girmanta da azabanta da hadarinta annabi shi kadai ya isa. A aba'aha wa kallaha kafaha a aba'aha, duk nauyin halittar Allah annabi zai ce a ku zo na ɗauka. Wa kallaha, duk abin da wani zai ɗauko ya kallafa na zunubi ne ko mummunan aiki ne ya ɗauka, ku zo zan jagorance ku. Bi kaulihi ana laha, ana zuwa zai tashi ya ce ni ne mai shi dama ai, me ya kai ku wajen Adamu, me ya kai ku wajen Musa, Isa, ai ba nasu ba ne, ni ne mai ita. Ana laha, ana laha, ana laha. Inda ishtidadil wajali. Shehu ya ce ba fa lokacin annabi zai faɗa ba ne ana cikin kwanciyar hankali, a'a lokacin bala'in ya kai bala'i. An ce Annabi Ibrahim, kun san Ibrahim? Annabi Ibrahim fa shine wanda Allah ya ce Khalilur Rahman. Idan an ce Khalil shine wanda kullun ka kashe kunne kana jiran ya ce ban, kawai shine Khalilu. Khalilu ba? In an ce wani Khalilu ne, ai a abokai akwai wanda zaka ji ana cewa ai in wane ya gaya mai an gama. Jira kake yi ranar da zai roka, bacin rana kai kake jira, kai kullun jiran ka kake. To haka Annabi Ibrahim yake a wajen Allah, bai taba ce Allah ya Allah ce a'a ba. Shi yasa ya ce wala tukhzini yawma yub'athun, Allah ya ce ai. Waj'al li lisana shirkin fil akhirin, Allah ya ce ai. Duk abin da ya faɗa Allah zai ce an yi. Amma Habibur Rahman Annabi Muhammadu shi kuma ba a so ya roka, in ya roka rana ya ɓaci. Shi abin da ake jira, me kake so na yi? E ba ka roka ba ne. Shi Habibu motsinsa ake yi. Shi yasa ba za ka gane bayanin Habibu bala Allah. Mata sukan sawara idan kai aure, Ba na ɗaya ba fa, in kai na biyu, amma ba na ce ai ba ne. In ta gane kana son miyan kuka, to in kai wasa sai ka ce haba ni kullum ana azabtar da ni ne miyan kuka. Ce to kai kace kana so, saboda ana jiran me za ka yi ne, me kake so, shine habibu. To shi annabi Allah ya shirya kafin annabin ya zo, Allah ya shirya masa kawai, domin shi habibur Rahman ne. To shine a lokacin zai ce ana laha, ni ne mai ita, ana laha, ni ne mai ita. Ahlan bi shahril Mustafa safwati kulli Mustafa wa khairi abdin qad safa min malakin aw mursali. Ahlan fa ya laha min khutta. Shake ce fa ya laha min khutta, jawabuhu fil hutta min rabbihi saltuda wa shafa'ala daina tuqbali. Lokacin da annabi ya ce ni ne mai ita, ni ne mai ita, ya ce fa ya laha, ke lahira kin shiga uku. Ranan ba abin da za a ban miki min khutta, ranan duk wani zunubin da kike ganin kina hauragiya ke wutan jahannama sai kin ci, to annabi zai sar yadda zunubin ya ce banda wa'innan. Eh, jawabuhu fil hutta, domin jawabuhu amsan da annabi zai yi fil hutta, neman saryar da zunubi. Kai sai mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullahi, kayi ceto, kayi ceto, anya zaka bar wa Ubangijinka wanda zai musu azaba ma kuwa? Manzo Allah ya ce zan ga wasu an kundume su cikin buhu an ɓoye su, mala'ikun wuta suna jan su da gudu suna so kar ma na gani dan su ji, sai da sun saba ma Allah, sun fusata Allah, su kuma mala'iku suna so su ɗanɗana kuɗar su. Manzo Allah ya ce kafin mala'ikun sai sun tafi sai su tarar da ni alhayyu, za su ga manzon Allah yana tsaye a bakin wutan jahannama. Annabi ya tsaya a wajen, sai sun zo annabi ya ce ku buɗe mu gani. Sallallahu alaihi wasallam. Haka za a buɗe. Annabi ya ce ayya bayin Allah, al'umma na ne, su je aljanna ba tambaya. La ilaha illallah. Kuna tunanin wanda yake da annabi zai yi asara? Wallahi wallahi shine maganan da ake cewa ranan kiyama waliyai su murna suke. Shi waliyin ya zana haka ya ce hai ya Allah kai mu kiyama, fa ya laha min khutba. Ha, shi Allah Allah yake aje. Shi kuma annabi yana ce kai kiyama, ku ai kiyama. Shi ai wannan yanzu kamar yanzu ne yaro in ana gobe sallah, ai yaro murna hiya hana shi bacci. Yaron kan ana gobe sallah murna hiya hana shi bacci. La'alla uban yana nan yana kwanan harbin beguwa, domin gidan ya san ba abin da za a ci. Uban yana ɗaya yana kan inda gobe ne fa sallah, sallah nan ta zo, ni me da a dafa ni, sallah nan ta zo, ya za a yi kayan sallah. Shi kuma yaron yana ta munna ai gobe sallah. To wanda ba su san Allah ban an faɗa ka sai su ci an ce to annabawa suna tsoron kiyama, shi kuma wali yana ce sai kiyama, sai kiyama, ma'ana kuna nufin annabawan sun yi kaza kenan. A kai jahili ne, inda ka sani abin da ake nufi. Shi annabi shi wa zai ɗauko, ai wali wa zai ɗauko? Annabawa su ne mas'ul, su za a tambaya, kuma su suka gani, sun gani sun sani. Shi yasa za ku ga waliyai, wani waliyin da ya zo ya faɗi gaban annabi ya ce ya Rasulullahi mata sa'a. Annabi an jima an jima kullun kiyama kiyama, da Allah wai yaushe ne? Manzo Allah sai ce a kai yau kake tambayan yaushe ne kiyama, ma a adatta laha, me ka tana da ma kiyama? Yace ni, annabi ya ce eh, kana ce yaushe kiyama, duk yanda ake faɗin iktarabatis sa'atu wan shakkal kamar, Allah yana faɗin iktarabatis sa'atu, tashin kiyama ta zo, kaza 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 kaza, iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun. Kai ƙarshe Allah zaka je na gaya mana ranan idan ta zo, Allah yana maganan uwa za ta iya ɗaukan jariri ta jefar da shi bata sani ba. Mace kaga ta yaro na shan nono ta balle shi ta hurgar da shi ta fita da gudu saboda fitinar rana. Amma ga wani ya zo gaban annabi yana magiya a gaya mai ranan sai da tsaban kwaɗayin rana, kwaɗayi yake yi. Manzo Allah ya ce me ka tanada? Ana maganan kiyama, ya ce ni ma adatu lahamin kasiri salatin wala siyamin wala sadaqatin.
Annabi, ni ba wani guzurin da nake da shi, ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan zakka ba, ba yawan sadaka ba. To me kake tunani? Yace ni walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, ni ina son Allah kuma na san ina cike da son Annabi Muhammadu. Manzo Allah kalle shi ce almar'u ma'a man ahabba. Mutum na tare da wanda yake so.
Gaskiya ne.
Wannan yasa in ke gaya muku wani abu ɗaya. Shi waliyi, in an ce waliyi ana nufin duk mumini masoyin Allah. Idan ya san Allah ya san manzon Allah, to ƙaunar Allah yake yi. Shi ba wai yana cikin barazana ba ne. Shi yasa manzon Allah ba son mutum kullum ka zo ka ce za ku shiga wuta, ɗan wuta, Allah ya tsire muku. Shi yasa malamai ko karatun ɗan fikihu ma ba su so. Fakihi in ya zo ya zauna ya kai alwala ya shiru ya ce ta Allah na ya shekara 40 ba karɓan sallah. Shekaran shi 40 a shi haka kake wanke hannu? Ta ai kafin ka wanke nan sai ka cuɗa ka mammoɗa. Eh, nan ka yakayen da diga-digan su shiga su fita. A shi haka kake yi shekaran ka 40 ba karɓan sallan. Sai ka kana tunanin hala lokacin shekaran ka 80 ya ce ma na 40 ba karɓa ba. Yaushe ka fara yi? Lokacin tun ina ai shekara 40 ba karɓan sallan ka. To kaga lokacin ramakon sallan shekara 40 ina ga ai dai amma tashin kiyama kai ɗaya. Karatun faqihi kenan. Shi yasa Imam Malik ya ce faqihu in an tara ta babu ilimin hakika na ma'arifa na sanin Allah, ya ce ka zama fasiki. Domin kai zaka ta ganin kowa shedan ne. Mutum zai iya ƙoƙarin ya tambaye ka ce tab a sha kake ni ina ma kallon bawan Allah. To shi kuma arifi a lokacin da ya kalle ka sai ya ji tsoron Allah. Sai ce kai wannan ashe bawan Allah ne. A bai sani bai ke irin wannan ƙoƙarin, ni da na sani ya nake yi. To shi a lokacin da ya ganka kai ka zama masa karatu, shi kuma shi kai he karatu a cikinka. Shi yasa arifi komai aya ne a gare shi. Wa ka'ayyin min ayatin fil ardi ne ko fi samawati wal ardi ko yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Shi komai kai wa fi anfusikum. To abin da ake so mutum ya zama arifi shine daga alaman kai arifi ne, masanin Allah ne, shine kullun nema kake mutane su je aljanna ba wutan jahannama ba. Amma daga alaman kai ma Allah ba zai ji kanka ba, shine kullun wani dan wuta ne, wani dan wuta ne. To ana fes kafin rana ya faɗi ka shiga wutan jahannama, domin kai maƙiyin Allah ne. Manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunathiru. Ku nuna mutane Allah a zo kusa da shi. Ba ku dinga nuna mutane Allah wani transformer ba ne wanda in an zo shikenan an tashi ba mu kayan jini. Ba haka Allah yake ba. Nuna wa mutane rahaman Allah. Wani bai tashi a cikin hadan annabi ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi na aikata laifi ka tsaye min da haddi. Kai annabi ya isa. Wannan malamai sun ce a wannan hadisin nan da girman annabi. Annabi na yi laifi ka min haddi. Me haddi ne ka? Ba shine idan mutum ya kashe kai a kashe shi ba? Ko ya zina a jefe shi, ko a mai bulala, ko wasu abubuwa dai makamantan wayan nan. Manzo Allah sai ya shiru, ya sake faɗa, annabi ya shiru. Da ya faɗi na uku annabi ya ce kayi sallah? Ya ce kayi alwala? Ya ce an yafe ma. Har yau ba wanda ya san me yayi. In dai wannan in abin da ma yayi zina ne to an sha ta sha ruwa, annabi ne ya ce an yafe. Wa zai sake tambaya? Ko ran kiyama ne inda mala'ika zai tambaye shi zai ce a to ai ni na annabi ya ce an yafe, ko za a tambaya ne? To ai bari in ga muku ma mala'ikan ma ba zai ga takardan ba, ko an rubuta babu an shafe, sai annabi shi kadai. Amma ka isa wani waye zo ya ce na yi haddi ka ce an yafe ma, kai waye? To ko ya yi sallah na shekara 40 ne ga ma an yafe? Waye na ma takardan sa hannun mala'ika? Shi annabi ba wai takardan ba ne, ko an rubuta ya ce an shafe, an shafe, ba wanda zai sake tambaya. Shi yasa yake gaya maka ranan lahira, ranan lahira rana ne da mu murna muke za mu ji da manzon Allah. Fa ya laha min khutta jawabuhu fil hutta min rabbihi sal tuqda.
Domin ranan in annabi ya tashi, annabi yana zuwa zai fara kirari, bari ku ji Habibu yana Allah kaza Allah kaza, yace ni ma kirarin da zan yi ni ma yanzu ban sani ba, sai ranan za a lakana mu. Zan faɗi yana sujada, Allah sai ce tashi tashi ya Muhammad, irfa rasaka washfa'atu shaffa, ya Rasulullahi ɗaga kanka salto da yau ai ba ranan kamin kirari bane, rana ne da ni ma ina jiran na saka maka ya Rasulullahi, ina jiran na saka maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi daga kanka, kun san tun a duniya Allah ya ce mai daga kanka, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, daga kanka ya Rasulullahi. Faɗa ceto ne kake so ko? To ka faɗi ceton an baka, roƙa an baka roƙon. Shine abin da na gaya muku Habibu, Allah fa bai jira ya roƙa ba. Da zai ce daga kanka menene, sai ai kaman ba sani ba. Ka san kai laifi ka zo kana wani guni guni an gane fa me kake wai menene? Da an faɗa kai kawai ka ce ba komai. Amma kafin ya roƙi abin, Allah ya faɗi roƙon kuma ya amsa roƙon. To wannan rana inda shtidadul washfa'ala da yana tukbali, Allah zai ce ka nemi ceto mun baka. Wannan ba shine abin da muke karanta a jami'a. Shine abin da muke karanta a jami'a. Ahlan bi shahril Mustafa safwati kulli Mustafa wa khairi abdin kasafa min malakin aw mursali. Ahlan lale bi shahril Mustafa ga watan zababbe annabi Muhammadu. Safwati kulli Mustafa shine tataccen duk wani abin zaɓi. Duk wanda Allah ya zaɓa to baraman zaɓin shine annabi Muhammadu. Kowaye in dai in aka ce ga annabi to zaɓinka wato annabi shine hakikanin zaɓin, kai dai kana bayan zaɓin ne, da zaɓinsa aka zaɓe ka. Wa khairu abdin kasafa, duk wani bawa da ya samu tsarki ba a samu wani bawan da ya tsarkaka irin annabi Muhammadu ba. Min malikin, wannan kai mala'ika ne bawan aw mursalin ko kuma manzo ne, ko ma waye ne zaɓinsa bai kai ya zaɓin annabi Muhammadu ba. To sai ke cewa wa shari khairil khalqi shari jamilil khalqi shari azimil khalqi fil mukamil munazzali wa shari khairil khalqi. Wannan wata wata ne na fiyayyen halitta annabi Muhammadu. Shari jamilil khalqi wata ne na mafi kyan halittan Allah. Shari azimil khalqi wata ne na azimul khuluqi, mai girman halaye, wa innaka ala khuluqin azim. Fil muhkamil munazzali, a Qur'ani Allah ya ce azimul khuluqi ne. Shari alladhi atharahu ilahuhu wa ikhtarahu min hubbihi khayyarahu inda al-ida'il ajali. Shari alladhi atharahu wata ne wanda asarahu ilahu, wanda Allahnsa ya zaɓe shi, min hubbi saboda zunzurutun san sa hayyarahu wa ikhtarahu ya zaɓe shi min hubbi, sai da sanda Allah yake manzo Allah to barku ji hayyarahu an bashi zabi inda kidayil ajali a lokacin da ya zo barin duniya. Wannan zabin ba so da Allah ba annabi ba. Manzo Allah ya ce lokacin Sayyidina Umar ya zo ya ga annabi Muhammadu, annabi yana bacci, da manzo Allah ya tashi a bacci Sayyidina Umar sai ya ga roɗo-roɗin karauni a jikin annabi Muhammad. Me ka taroni ne ko karauni ne? Karoni ko? Jikin annabi ya yi roɗo-roɗo, tandara-tandara, irin alaman ka kwanta a jikin tabarman zana. Sai na Umar ya fashe da kuka. Ya ce, ya Rasulallah, kai ne wanda duk halittan Allah ya fi so. Kai ne wanda duk mala'ikun Allah suna ƙarƙashinka. Mulkin Allah da malakutu nasa duka an baka dama a cikinsa. Amma annabi a ce shimfiɗin da kake kwanciya kenan har tabarma yana zane a jikinka. Sai na Umar yana kuka sai da girman manzan Allah. Manzan Allah ya ce, ya Umar, ya ce ni haka na fi so. Mali walid duniya ya Umar, me zan yi da duniya? Ka ji annabi Muhammadu, wai shi me zai da duniya? A lokacin da bayan Allah suna wawaso suna bin duniya da gudu tana ihu, amma annabi yana ce ni me zan yi da duniya? Ta kai ga cewa annabi bai kwana da kwandala. Akwai ran da manzo Allah an ce yana kwance sai juyawa yake. Manzo Allah ya tashi ce sai tuna Aisha, tuntuni ina tunani ne ashe akwai kwandalar zinari da na bari, dinari.
Shi annabi ya ɗauka ya je kyauta kafin ya iya zuwa kwanta ya bacci. Ba zai yi bacci da wani abu na duniya ba. Sai Allah ya turo mala'ika. Mala'ika zo ka samu bawa na annabi Muhammadu, shine khayyara hudin. Tambaye shi, shin wai yana son ya zamo manzo mai mulki kamar Sulaimanu ko fin Sulaimanu, ko kuma ya yake so? Manzo Allah ce ni abin da nake so, ina son in zama bawa ne, bawa wanda Allah ya ɗaya speaker nan na kunna ne? Ɗaya speaker na kashe shi da na'am. Ya ce ni ina son in zamo bawa ne, amma bawan kuma annabi ne wanda yake bawa. Idan yau na samu na gode ma Allah, idan na rasa kuma na roƙi Ubangiji ya bani. Sannan zaɓi na biyu, wata rana annabi sallama alaihi salam an zo an same shi lokacin da mutane suka jefe shi a Ta'ifa, nan ma an ba wa manzo Allah zaɓi, a bar shi kawai. Haka lokacin da manzo Allah sallama zai bar duniya, da mala'ika fa ya zo ba ɗaukar rai irin ɗaukar ran da ake mana ba, wai mutuwan a ci falfal ko? Kana kunne kawai sai dai ka gaba kai, sai dai ka ji kana zaune ka ji an ce man rabbuka, halaka zo tsallakan titi ne, wani ya zo tsallakan titi sai ji ana ce man rabbuka, wani ya kai kayan aure ana man rabbuka. Mala'ikan turo shi Allah ya yi, ka zo ka samu manzo Allah, shin yana so ya taho ne? Manzo Allah ce Allahumma ar-rafiqul a'la, Ubangiji ina so in taho, ina so na tafi. Manzo Allah da kansa ya zaɓa mutuwa ya bar duniya. To shine ce wannan zaɓi ne na soyayya. Ba a mana irin, ba a manzon Allah irin yadda ake mana ba. Kawai ka je kawai ɗif jiya muka rabu da shi, a ba haka ba ne. Sai da ya tsara komai, ko sakan manzo Allah bai nema ba, ba abin da bai gama ba. Tun hajjatul wada ya gama komai, sai da ya tara mutane ban kwana da su, sahabbai 100,000 da 20,000 da 4,000, sai da ya ban kwana da su kaf tukun annabi ya tafi. Ba wani abin da yake jira ya ɗauka ko tsinken allura ne, ba wanda annabi yake jiran ya haɗu da shi, wai annabi yana mararin zai zo ne lokaci yayi wa manzo Allah, sai dai annabi dama ya san ba zan ganka ba, amma da na haɗu da kai dan wannan babi ne na soyayya, amma ba babi ba ne na wai wani abin da Allah ya rigar wa manzo Allah da annabi na nema a duniya Allah bai bashi ba. Saka a nan da mu tsaya insha Allah. Allah ya kara mana son manzo Allah, ya kara mana kusanci da annabi Muhammadu, albarkan shi Tijjani, albarkan Alqur'ani, albarkan dukkanin sahabban manzo Allah, albarkan dukkanin waliyan Allah da salihai na gari. Allah ya karfafi wannan zawiya da shugaban wannan zawiya. Allah subhanahu wataala ya kara mana son manzo Allah. Halin da ake ciki na rashi a wannan ƙasa, Allah subhanahu wataala ya kawo mana buɗi. Halin da ake ciki na takuri, Ubangiji wani sarki ya kawo mana sauƙi. Irin yadda rayuwa ta yi tsanani, to Allah shi ne Allah, muna roƙon Ubangiji wani sarki ya kawo mana sauƙi a rayuwa da halin da yanzu ake ciki a wannan ƙasa. Na'am, halin da ake ciki a wannan ƙasa. Na'am. Na'am, halin da ake ciki a wannan ƙasa, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Akwai halin da ake ciki, kowa yana ganin yadda abubuwa suke ta tashin goron zabi. Mutane su kwantar da hankalinsu. Amma kwantar da hankalin da za mu yi shine irin yadda ake ce wai mayya ne ko an kawo mata yaro ba shi da lafiya a tatsuniyar da ake ba muna yara. Yana wayyo cikina, sai tana ishiru duduwalle. Ko? Wai yi shiru duduwalle ma'ana ka yi shiru da ciwon cikinka. To halin da muke ciki kenan yanzu. Duk wannan tsananin da muke ganin, wallahi kar ma ka tashi kai ta ihu, kawai ihunka na banza ne. Jeji muke mai suna kururuwanka banza.
Abin da muke nema a ƙasar nan addu'a. Abin da ya shafi tsaro, abin da ya kamace mu addu'a. Abin da ya shafi yunwa, abin da ya kamace mu addu'a. Amma duk wanda ya ce wai shi zai yi ta ihu ne sai wani ya ji, ba abin da zai iya maka, shi ma haka yake, ba abin da ya iya. Bai isa ya amfani kansa ba. Dufa talib wal madlum. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Dole akwai hanyoyi da za mu bi domin muna neman tsaro a ƙasarmu musamman arewa. Akwai hanyoyi da za mu bi domin muna neman abinci a ƙasarmu musamman arewa. Akwai hanyoyin da za mu bi domin muna neman zaman lafiya a ƙasarmu musamman Najeriya. To amma ba hanyoyin muke bi ba. Hanyoyin da muke bi hanyoyi ne da Allah zai fushi da mu. Hanyoyi ne da wanda kuma suke mulkanmu za su sake zaluntar mu. Babu yanda za a yi, yaushe ne yaushe ne ma gwamnatin nan ta zo. Yaushe ne ma ta zo. Wanda kasancewa dole dai shi zai mulke ka, amma kullum ka fito ne ka tsine masa, ka zage shi, ka cika. Yau wai kwana nawa aka yi ne ka? Abin da ya fi waje ba a gare mu, mu yi addu'a wa kanmu. Allah kai ne mai abinci, ka ba mu abinci. Allah kai ne mai iko da zaman lafiya, ka riƙe hannun azzalumai a kanmu. To ko shugaba ne in yana da niyyar cutan ku, wallahi sai Allah ya hukunta shi. Amma idan shugaba na da niyyar taimakon ku, sai Allah ya karfafe shi. A'a, ministan tsaro ne, babba da ƙarami, chief of army staff ne, shugaban ƙasa ne. Da yawan yin addu'a in suna da kyakkyawan niyya sai Allah ya taimake su, sai kuma su kawo mana zaman lafiya. Amma kada wani ya zo da siyasa shi bayi son wane, to rura wuta kawai, ko ku fito, 'yan siyasa suna baya, ko kuna gaba. In an buɗe wuta ku ne a gaba dama, su iyalansu suna baya, kuma wutan nan ba ta zo kansu ba. Talaka kai ne ka yi ihu ka kutuma ma wannan ashar, duk kana banza ne. Lokacin ashar ɗin nan yi tasbihi, kira sunan Allah. Wanda bai da sana'a ya tashi ne sana'a. A kuma wanda yake kashe mai yawa ka rage kashewa kawai shi ne. Shekaru ne na fari irin na zamanin Annabi Yusufa. Ka yi wa kanka nasiha, in kana cin mudu 3 a gidanka mai da shi mudu 2. Ba wai dan wai baka da shi ba, sai dan ka taimaki wani ka bashi mudu 1. Amma ka ce kawai shikenan ni wallahi yanda na saba rayuwa na ba wanda ya isa, ba za mu je gona ba. Da an yi ta faɗa na dole aka tafi gonan ba a sani. Wasu ma sun tafi da rarrafe aka je gonan wallahi. Abin da nake gaya muku shine ana samun shugabanni azzalimai, amma mu ma muna zalimtan kanmu ko muna zalimtan shugabannin. Dole he mun gaya wa kanmu gaskiya kafin mu nema wa kanmu mafita. Yanzu ana ganin man fetur yana 600, ana maganan subsidy. Kafin subsidy ya ga dinga ce wai a ba mu tallafi, a ba mu tallafi. Kana sayan abinci a gidanka a naira 30,000 a wata, sai ya zamo a wata yana kuma 110,000. Wai kuma ka cewa baka tallafin mudu 3, kuma mudu 3 na wata ɗaya. To sauran watanni ya zaka yi da su? A lokacin da muna da hikima, roƙo za mu yi subsidin nan a yi. To amma da muka bincika ya muka samu subsidin nan wala ba yanda za a yi, ƙasan ma da bashi take ci ta yi subsidin. To me ya rage mana? Me ya mafita a gare mu? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Wannan gaskiya ne kawai.
Yanzu yanda kuke ganin man fetur ɗari nawa, mun samu majiya daga sos mai ƙarfi tun shekara ɗaya baya ma. Su ƙungiyar ƙwadagon mai na ƙasa sun ce man fetur a dai shekarar nan in dai ba dai Allah ne kawo wani sauƙi ba ya kai 800. Duk kukan da za a yi kuka ne na wayo ciki na ishiru duduwa ne.
Wasu 1000 ma zai kai wasu kuɗin wasu.
Hakikanin abin da suka faɗa 800 nan ana faɗan shi idan kar a rufe ƙofa kaga ba baka mafita ba. To me ya rage mana?
Sai addu'a kawai.
Addu'a.
Mafita kawai.
Yanzu in an ce maka to je ka zage su, wa za ka zaga mutum ɗaya?
Babu.
Su wanda za su saya su suna kuka, suna ce mu an ƙara mana ne, dalan ne mu gwamnati ba da ba mu ba, ita gwamnati ta ce mu kuma kuɗin ne bai samu ba. Sai a barka akan hanya, in ka zo wajen wannan ya ce maka wallahi ni ma kaga ina kuka. To wajen wa za mu je? Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka Fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullah. Da mun tashi dukan mu muka ce to a kuna ta wahala, bari mu je wajen mukawwinul akwani. Ai kuma a halin wani kuke, kuna hannun Allah ne. Innama amruhu idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Wallahi da sakan Allah zai ce kun, kawai sai dai ku ga kawai shugaban kaman an mai tofin wahayi, kawai sai ga komai yana sakuwa yana zuwa alheri. Shi yasa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku je ku ta istighfari, sai Allah ya kawo muku. Yursilu sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Haka za ku gani saman ku da ƙasan ku arziki yana ɓuɓɓugowa. Sakayen uwa, babban abin da nake kira mu yawaita yin istighfari, mu yawaita yin salati wa manzon Allah. Istighfari in mutum na yawan yi, to hakika gidanka albarkan annabi da a samu arziki. ‘Ya'ya ne baka da shi, to ta istighfari. Abinci ne baka da shi, ta istighfari. Sira baka da shi, istighfari. Al-Hasan al-Basri wani ya zo ya same shi, yace na zo ne ka ballaka ni, gona na ya ƙone, ba ni da abincin da zan ci. Yace ka je ka yi ta istighfari. Wani ma ya zago yace masa bana haihuwa, yace je ka yi istighfari. Wani kuma ya zo ce ni fa zunubi ya dame ni, yace je ka yi ta istighfari. Kowa ya ce, sai da za a tashi sai wani ɗalibi a cikin su mai wayo sai ya ce malam ina son tambaye ka, yace ina jin ka. Wannan ya zo da haihuwa ka ce istighfari, wannan ya zo da kaza istighfari, kai baka wani lakanin ne istighfari. Yace to Allah ne ya faɗa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya hana mu koma zuwa ga Allah? Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lisama. Wallahi idan ba mu koma muka tsaya kofan Allah muka yi kamun kafa da Annabi Muhammadu ba, muka koma riko da abin da ya gaya mana gaskiya, rikon amana, adalci, taimakon juna, tausayi, sada zumunci ba, wallahi muna gani da ana mana ɗauki ɗaɗɗaya. Kuma mu yi ta kuka ba wanda zai ji. Wanda ya kamata ya ji kukan mu ma shi ma kuka yake. Saka yan uwa, wannan ni shine nasihata. Duk wanda Allah ba shi dama da Allah ya ka duba, ka ji tsoron Allah, ka duba yan uwanka, ka sauke haƙƙin da ke kanka. Ba sai zakka ba, amma abin da ka san cewa ka fi ƙarfin cinsa, to dan Allah ka rage ma wasu su samu su ma su ci. Abin da ka san cewa ka fi ƙarfin samunsa, ka taimaki wasu da shi. Wannan shine nasihan mu ga dukkanin ƴan uwa baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu cika da imani. Albarka annabi Muhammad, albarkar Qur'ani. Mu karanci Fatiha da salatul Fati. Akwai masu neman addu'o'in mu, Allah ya biya mu kowa bukatunsa, Allah ya kuma biya mu kowa bukatunsa. Masu neman aure Allah ka ba su, masu neman mahalli Allah ka hore musu, wanda kuma suke neman mahallin da za su zauna Allah ka ba su, wanda suke neman wato ayyuka Allah ka hore, masu neman lafiya Allah ka ba su. Gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu da shehunanmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu. Albarka ne Muhammad, albarka Qur'ani. Kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasar mu Najeriya. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر. Shi Allah ya kara maka lafiya, ya kara maka arziki. Wannan zabi Allah ya kara ɗaukakanta. Albarka annabi, albarka Alqur'ani. Shi mu maulan mu shi bar su mun bauta Allah ba shi lafiya, ya kara masa nisan kwana. Da dukkanin shehunan mu Allah ya kara musu lafiya. Albarka annabi sallama. Dukkanin masu bukatu Allah ya biya musu. Shehunan mu da suka riga gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Salatul Fatih. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah,